Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tun yana dauriya har ya fara fita hayyacin shi, ta kai duk wanda ya kalle shi sai ya tausaya mai. Ya bi ya ƙare a tsaye. A cikin ƙanƙanin lokaci da yamma sun je gidan wata ƙawata. Suna fitowa mijinta ya rako su, Akif ya yanki jiki ya faɗi. Hankalinsu ya masifar tashi, suka kwashe shi sai asibiti. Hankalin kowa ya masifar tashi, ban san badarin da ake ba sai washegari na fito zan fita gurin jiya. Wasu ma'aikata ke min ya mai jiki. Cikin gida na nufa gun Anty Murja, sai dai ban same ta ba, Nadiya ma ba ta nan, sai matar Nasir ke faɗa min. Bayan ta jajanta min abin da ke faruwa. Ko da na je asibiti, rufe ido ya ce ba ya ƙaunar ganina, su fitar da ni a ɗaki in dai ba gawar shi suke son gani ba. Barista. Washegari barista ya dako sammako ya zo ya same ni, ya sa ni a gaba da ban baki da lallama da nasiha akan in faɗa musu inda na kai yaran. A je a ɗauko su. Duk matsalar da ke tsakaninmu bai kamata in sa yara a ciki ba. Har ya gama magana ban iya furta komai ba sai hawayen da ke bin idanuna, ni kaɗai na san damuwar da nake ciki. Ƙarfin hali kawai na fi Akif don na san faɗuwata ake so. To na ƙi in faɗin in ba maƙiya nasara a kaina, don haka da na ga ya dage in yi mai bayani ko zai kamo bakin zaren, sai na tashi na bar mai falon. Ganin haka dole ya sa shi tashi ya fita. Yana tunanin amma gaskiya na ba shi mamaki. Sai da na tabbatar Anty Murja ta dawo sannan na je na same ta. Don Allah ki sa baki kan maganar nan, tunda kin fi kowa sanin ba ni na ɗauke yaran nan ba. Na ji yaran na cikin wadata, amma ba su da kwanciyar hankali, ba su taɓa kwana ba tare da sun ji ɗumin mahaifinsu ba. Ta ya suke kwana yanzu? Ke ma kin san cikin ƙunci da damuwar rashinsa ne. Na san kina son su kamar yadda kike son ɗan uwanki ko ma fiye da hakan. Don Allah ki taimake ni ki ba shi shawara, ki ce ya faɗa miki inda za ki kawo ni. Ki kai ni ki karɓo su don Allah, na san da yanzun ni ba ni da wani sauran mutunci a gun shi. Saboda haka in kin karɓo su, in kin so ki faɗa mishi gaskiya, in kin so kar ki taɓa nuna kin san me ya faru. Na ji, ki tashi ki je, zan neme ki. Sumsum na fita kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Nadiya na samu a sashin, ban ce mata komai ba na wuce ciki abuna. Anty Murja kuwa sosai ta yarda da shawarar da na kawo, don haka Dark Shadow kawai take jira ya kira ta. Ta ji shawarar da ya yanke, sai kuma ta ji shiru bai kira ta ba. Tsabar zumuɗin ƙarshen zamana ya zo a gidan, da ƙyar ta iya yin barci. Washegari tun safe take kiran lambar shi bai zuwa, hakan ya sa ta fahimci cewa ya sake canza lamba kenan. Dole ba don ta so ba ta jira kiran shi, don haka ta taho don ta sanar min halin da ake ciki. Zaune ta same mu da Hajar da Nadiya, sun tasa ni gaba akan sai na ci abinci. Tsaki ta ta nufi ƙofa ba tare da ta amsa gaisuwar da su Hajar ke mata ba. Dab da za ta fito ta ce, "Taso, ina da magana da ke." Zumbur na miƙe, jikina har rawa yake, na bi bayanta. A nan Nadiya ke cewa Hajar ita fa wani sa'in zargin Momi take a kan lamarin nan. Ji fa yadda sista ke rawar ƙafar zuwa gurinta. Zato zunubi, Sista Nadi. Duk da Madam Murja na da ƙyamar talaka, sai nake ga ba za ta iya aikata wannan abun ba. Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Suka amsa da amin baki ɗaya. Bayan ta min bayanin lambar ya daina aiki, na fara nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Ubangiji, ka bani ikon cin jarabawar nan. Abin da nake ta maimaitawa kenan har na iso falon. Zama na ina ci gaba da tasbihi kafin in ji Nadiya na tambayar Sista, "Lafiya? Me yasa Momi kiranki?" "Babu komai, akwai wani detective da muke nema ne, to lambar shi da aka ba mu baya tafiya." Haɗa baki suka yi gurin cewa, "Detective kuma? Me za ki yi da detective?" Saurin gyara zancen ne da cewa wanda zai ringa kular min da Nur nake nufi. Basar da maganar suka yi, suka sa ni cin abincin, ban ci ya kai loma uku ba na fara yunƙurin amai. Dole suka ƙyale ni. Ana gobe yarana za su cika kwana 7, da misalin ƙarfe 2n dare Dark Shadow ya kira Anty Murja. Bayan dogon muhawara da suka yi, ya yarda Anty Murja ta ɗauke ni ta dawo da yara. Da alƙawarin dole Anty Murja za ta ɗau duk wani laifi da zai taso in an samu matsala. Ba ni da zaɓin da ya wuce ta karɓi sharaɗinsa. Da sassafe ta kawo min zungureriyar takarda ta fice. Ɗaki na shiga na buɗe takardar.
Bayani Anty Murja ta min akan yadda aka yi ta ɗauki yara suna hannunta safe and sound, so in nutsu in kwantar da hankali in amsa ni na ɗau yaran. Ta min alƙawarin dawo min da yarana safe and sound, if not ba ta da zaɓin da ya wuce ta bashi yaran. Sai da na adana takardar na yi sujudu shukur sannan na nufi Anty Murja, ina zuwa na rungume ta ina kuka. Ture ni ta yi ta fice, haka na dawo na rasa mafitar da zan kama. Yanzu duk yadda zan yi dole na yi don Anty Murja ta bar ni in ga yarana. Rubuta masa saƙo ne kan maganar da cewa in har na je na kira shi video call, abin da zai yi provoking ɗin shi ƙila hakan ya sa shi yin abin da ake so yi. Na kai mata gudun kar ta faɗa ma Dark Shadow a samu matsala ya sa ta yi shiru da bakinta. Tana ta tunanin ta bar ni in je ne ko kar ta bar ni. Har rana kafin ta kawo min envelope, ina karantawa na tashi na fita kamar yadda ta buƙata. Ko waya ban ɗauka ba na fita inda ta ce in same ta can. Na je, bayan na gama masu bi na yawo da hankali na samu na ɓace musu, sai da na yi kusan 30 minutes kafin wani ya ƙaraso gurin a mota. Sai da na shiga gidan baya ya bani ƙyalle na ɗaura idona sannan motar ta bar gurin. Bayan mun yi tafiyar kusan 40 minutes sannan muka tsaya, ban san me ya faru ba, kawai na ji an buɗe motar an fita. An sake shigowa, sai kuma aka tada motar aka ci gaba da tafiya. Nan ma sai da muka sake tafiyar kusan 30 minutes kafin in ji an yi horn an buɗe gate. Sai da muka yi kusan minti 5 kafin in ji an ajiye min abu an fita. Ringing ɗin waya na ji, hakan ya sa na fahimta ita aka ajiye min. Hannu na sa na ɗauka, Anty Murja ce, cewa ta yi in cire ƙyallen in shiga cikin gidan, yaran na nan. Da sauri na cire ƙyallen na sauko, jikina na rawa. A hankali nake ƙarewa gurin kallo ko zan samu wani ilimi kan ina ne gurin. Wayar ce ta fara ƙara, na ɗaga, Anty Murja ta ce min ki tsaya kalle-kalle har ki cinye lokacin da na ɗibar miki na ganawa da su. A'a, yi haƙuri, na faɗa ina mai da hankali gun shiga entrance ɗin gidan. Masha Allah, gidan ya min kyau sosai, masu aiki na gani suna ta hidimarsu. Sun kai su 10 inda na ga suna rawar jikin gaishe ni, na san su ma kenan ni suka sani ba Murja ba. Ɗaya daga cikinsu na tambaya ina yaran suke, take me to them. Ba musu ta yi gaba, ina bin ta a baya har cikin ɗakin da yaran suke kwance gwanin ban tausayi, alama ne mata da ta fita. Ba musu ta juya ta fita. Babu wanda ya ɗago a cikinsu da sunan ganin wa ya shigo. Ganin hakan ya sa ni ɓuya a jikin labule na ce, Nur, ina ka gano min twins ɗina ne? Ina kallon sanda suka sauko suna Abi, Ummi, duba-duba suka hau yi. Har suka zo ƙofa sai Fidiyan ya ce, ke ma kin ji voice ɗin Ummi ai ko? Gyaɗa mai kai tai kafin ta ce, kuma na ji ƙamshin perfume ɗinta ma, ka ji? I, na ji. To Abi fa? Raɗa Fadiya ta mai a kunne, hakan ya sa su komawa suka zauna a bakin gado suka haɗa baki gurin cewa, Ummi, mun san ke ce, kawai ki fito. Fadiya ta ɗora da faɗin, kuma ma mun fasa game ɗin, kawai ki maida mu gurin Abi. Riƙe kunne ne na fito daga inda na ɓoye na taho ina musu murmushin yaƙe, kasa haƙuri suka yi suka zo suka rungume ni suna kuka. Ummi, don Allah mun fasa game ɗin, ki tafi da mu gida, we want to be by your side. I know my prince and princess. Kai, ya na ga kun rame? Shi kenan, I have to tell your dad akan you guys are not brave. Zan kira muku Abi ku yi magana, in ya so sai ku roƙe sa. Ku ce ya yi losing game ɗin da muke saboda ku dawo gida, kun ji? Yes Ummi, we will surely tell him so. Sai da na yi musu wanka na shirya su na sa aka kawo min abinci aka jera, sannan na yi wa Anty Murja text kan cewa zan iya kira yanzu. No, wait kawai, ta min reply. Don haka na ci gaba da jan su ina tambayar su ko suna da matsala da ma'aikatan gidan. No Ummi, duk suna da kirki, kawai rashin ku ne damuwar mu. To ai ga ni, Abi fa? Ummi, we are incomplete without him. Daddy's girl. Fidiyan. Ummi, ke ma ba kya cin abinci ko? Me ka gani my boy? Kin yi rama sosai amma kin yi kyau. To na gode. Fadiya kuma ta ce, kai missing ɗin mu take ita ma, that's why. Sure, kun san na sha faɗa muku life without you and your dad will be meaningless for me. Abi loves you more than life itself Ummi, and we love you more. Na sani, amma ƙaddarar rayuwa ta kawo ni inda dole sai na yi hurting ɗinku kafin komai ya daidaita. Please pray for me and forgive me. Ummi, mun yafe miki, stop crying. Abi ma zai yafe miki soon or later. Na gode. Oya, let's go see Abi. Yeah.
Yau tun safe ya dage sai an sallame shi, in ba haka ba zai mutu a asibitin nan ne kawai. Damuwar shi kawai 'ya'yan shi, da zarar sun dawo baya jin yana da wata damuwa. Doctor, ina ga ka sallame shi ɗin kawai. Okay man, ba na son damuwa. Ke ki wuce ki koma gurin aikinki, kin zo kin tare a nan, ta ya za ki kula da aiki in ba ki da aiki sai zama a nan ko gida? Wait, kar ma na sake ganin ki a inda nake. Dan na lura fuska biyu ce da ke, kina gun shi kina gun mai neman raba shi da farin cikinsa. So kar ki sake zuwa inda yake. Sister, bar ta don Allah, ni na sa ta zuwa gunta. Ko za ta samo wani abu, me ta samo tunda take zuwa? Babu. Right? Ka fa gane maƙiyi da masoyi, auta, if not za ka ji ka a ruwan zafi. Daga wanda baka yi tsammaci ba zai jefa ka. Ehe. Daga haka ta yi wa Hajar wani kallon kashedi ta kama hannun shi suka fita. Ki yi haƙuri da halin Mommy please, haka take. Mu kanmu haƙuri muke da ita. Riƙe hannunta ta yi kafin ta ce, babu damuwa, ki je suna jiran ki. Inda sabo na saba, ban jin komai yanzu. Da dai in ta min abu har kuka nake. To shi kenan, mun gode. Sai an jima. Sister, wannan motar fa? Shiga kai dai, zan yi maka bayani. Bayan ya shiga ta je ta samu direbobin gidan ta ce musu su tafi gida, akwai inda za su zo. Akwai inda za su su. Nadiya na fitowa Agib ya kira ta, tana ƙarasowa ya buɗe mata motar, ba musu ta shiga. Ko da Anty Murja ta dawo ta ganta, tsaki ta ja. Bata san me ke damun shi ba, duk yadda ta so raba shi da mayun nan yana nan na niƙe da su. Jan motar ta yi suka bar harabar asibitin. Ganin hakan ya sa shi cewa, sister, ni fa ba gida zan koma ba. Kallon shi ta yi na ɗan wasu second kafin ta ce, to ina za ka? To me yasa ma za ka guji ahalinka saboda ita? Ita ce ya kamata ta gudu ba kai ba. Ba gudunta nake ba, hukunta ta nake. Ta hana ni ganin ‘ya'yana, ta nisanta ni da su, ni kuma na nisanta da ita don na san hakan dole zai dame ta, duk da na san ba a hayyacinta take ba. Babu wanda ya sake magana har suka iso gidan. Kafin su shiga, Anty Murja ta min text kan zan iya kira anytime from now. Bayan sun shiga suka zazzauna a falon, kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Kira ne ya shigo wayar shi, kallo ya ja wani guntun tsaki sannan ya aje wayar. Ya ana kiran ka ba za ka ɗaga ba? Idan wani ne yake son faɗa ma ya san inda. Bata ƙarasa ba ya wawuro wayar ya ɗaga, lumshe idon shi ya kafin ya sake ware su akan screen ɗin wayar. Yes, su ne ɗin dai, this time ba imagination ɗin shi ba ne. My angels. Fadiya, yes Daddy. Daddy, barka da warhaka. Barkanku dai farin cikin Daddy, ya gida? Lafiya lau. Up, na manta, I'm angry with you guys, shi ne kuka tafi kuka bar ni ko? No Daddy, it is game. Ka san kuma you will always be my champion, shi yasa na yarda a yi game ɗin saboda an yi challenging super dad ɗina. I know you will win, Daddy, please do what Ummi wants so that we will be together. Don't worry. Trust me, I will surely win it. Mommy's boy, na'am Abi, me ya same ka? Kai ma ka rame kamar Ummi, please just accept defeat. Let's come back together as one. Kar ku damu, zan gano ku a duk inda kuke, amma ba zan taɓa karɓar faɗuwa ba insha Allah. Amma za ta dawo jibi, komai zai zo ƙarshe. All the best Abi, all the best Ummi. Abi na, na'am. Ina favorite aunty? She is here. Mika mata wayar yayi suka gaisa, nan take cewa su duba su faɗa mata wani abu a gurin da zai taimaka su zo ɗaukar su. Let's call cheating. Gidanku Fidiyan. Dama kai ai ba ɗan ai kai dama ina asibiti aka haife ku ba. Ba dan ina asibiti aka haife ku ba da sai in ce kai dai ba jinin mu ba ne. Sauri Akif ya karɓe wayar ya ce, enough, na yarda, no cheating, I will find you on my own. Ban son taimakon kowa. Abi, ina little Annie? Here she is. Ya faɗa yana haska musu ita, nan suka yi ta wasa ana shirme da shiririta har lokaci ya ja ba su sani ba. Nadiya ce ta yi musu sallama ta ce za ta je ta yi girki ta dawo. Anty Murja ta ce ba inda za ta, ga kicin nan ta shiga ta girka duk abin da za ta girka. Haka ta wuce kicin tana tunanin dalilin hana ta fita. To ko suna tunanin da hannunta kan abin da yayarta ke yi ne? Hawaye ta share ta ce, kowa na da hujjar ya zarge mu tunda hakan kika zaɓar mana. Sallar magariba suka kashe su.
Sallar magariba suka je suka kashe. Suka yi inda Anty Murja ta ce za ta tura police number a yi tracking. Akif ya ce mata a'a, still wannan ma cheating ne. Ta yi amfani da yarana don samun biyan buƙata, ni ma zan yi amfani da su don yin galaba a kanta. Sister, kin sani tun ba na son ta ban taɓa tunanin rabuwa da ita ba, balle yanzu da nake jin cewa ba zan iya rayuwa ba idan babu ita. Me yasa ƙaddara ta zaɓa min wasa da soyayya? Tabbas na yarda babu ƙaddarar da ta fi ciwo da cin rai sama da Allah ya jarabce ka da son wanda baya son ka, ko kuma ƙaddara ta yi maka wasa da soyayyarka. Amma nake jira yanzu, na san in ta zo dole za mu samu maslaha kan lamarin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.